Masu kallon, barkanmu da cikin shirye-shiryen jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda a daidai nan kuma mu shigo zagaye na biyu, inda za mu yi sharhi akan wa'innan kan da muka karanto muku. Barkanmu da dawowa.
To, barka da Fa'iza. To, masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin mashahurin ɗan siyasa kuma babban jigo a jam'iyyar APC, wato Alhaji Musa Abubakar ɗan Malikin Kabin Argungu, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu da dama a wannan gida, inda kuma yau da shi za mu yi sharhin jaridunmu na yau Juma'a. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Umar.
To, masha Allah.
Barka ka dai, Malam.
To, ya azumi?
Azumi alhamdulillah.
To, masha Allah. Madalla. To, ga wannan zaɓe na cike gurbi da za a gudanar a gobe 15 ga watan 4, kamar yadda ita hukumar zaɓe ta INEC ta sanya. Jihar ka ta Kebbi tana cikin jihohin da za a fafata, ko mu ce jihohi biyu tak waɗanda za a cike wannan gurbi na zaɓen gwamna, inda dai za a ce manyan jam'iyyu ne guda biyu a Adamawa ma biyun ne, APC da PDP. Kafin mu shiga kuma kujerun 'yan majalisu guda 94 a kuma jihohi 24 da za a sake wannan zaɓe a gobe, yaya ka kalli ko kuke hasashen yadda zaɓen zai kaya? A dai jihar Kebbi jam'iyyarka ta APC ke kan gaba da ƙuri'u 40,000 da wani abu, amma saɓanin haka ne a Adamawa, inda wato jam'iyyarka ta APC ke biye da jam'iyyar PDP da ƙuri'u 30 da wani abu. Ta yaya kake ganin a wato a wannan zaɓuka na gwamna za su iya kayawa?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'ada. Na farko dai ne Allah madauki sarki godiya da ya sake bani dama na sake halarta wannan shiri mai ɗimbin tarihi mai kuma muhimmanci abin da ya shafi siyasa a ƙasar.
Na godiya ƙwarai.
Kamar wannan tambayar da ka yi, Malam Umar, zan ce kamar in ka duba duk jam'iyyar da ka ga ta fi rinjaye, so in dai ba wani tasgaro aka samu ba, kamar a ce ko an samu bamban, inda an ce za a yi inconclusive, wato in an samu a ce wannan ta tsere ma, kamar yanzu jihar Kebbi, in ka diba akwai ƙuri'a 91,000 wanda su ne za a yi mazaɓe a kan ruhuna 120 da mazaɓu 120 da wani abu a jihar Kebbi. So wannan kuma ga APC tana da bambancin ƙuri'a 41,000. To ba mu sani ba ita INEC in ba wani abu ta samo ba, misali wanda kila ko ta ga wasu ƙuri'u wanda ba halartacci ba. In dai halartaccen ƙuri'u ne, ai ina jin insha Allah kamar har yanzu APC ne za ta ci gaba da ita za ta ci zaɓe.
APC To, amma wannan yanki ɗin wasu na ganin kamar cewa ai yankin da PDP take da ƙarfi ne, musamman cikin gari na birnin Kebbi, Gwandu, wannan yankuna.
Ƙarfi ne.
Ko ya gaskiya wannan magana
Eh, ga zaɓe da aka yi, kasan mutanen nan duk su duka 'yan Gwandu ne. 'Yan Gwandu ne duk 'yan Gwandu.
Duk 'yan takarar?
'Yan takarar dukansu duk 'yan cikin garin Birnin Kebbi ne. So duk 'yan santaral ne. So saboda haka kowa na da ƙarfi a cikin garin wanda zai ɗibi ƙuri'a. So ba za a ce a ita PDP ta fi ƙarfi ba. Kuma ga zaɓen da an kai, kaga inda aka yi to zaɓe na shugaban ƙasa, ai PDP ma ta ci zaɓe a waɗannan wurare. Amma kuma da aka zo na gwamna, da yake kowa na da ƙarfi kuma yankin kuma kowa na da abin da zai ɗiba, sai kuma abin ya canza daga wannan. So kamar dai da nake cewa, in Allah ya so, kamar shi wannan zaɓen in dai ba an samu tasgaro ba ne, a ce kila yan kwanan nan da aka tsaye da zaɓen kila an ga wasu ƙuri'u. To amma kuma ita PDP, INEC ta riga ta gabatar da cewa APC na da ƙuri'a 380,000 da wani abu, PDP na da 340,000 da wani abu. So kaga akwai bambancin ƙuri'a 45,000. So kaga in dai ba wani, kamar da ke cewa, in Allah ya so, in ba wani abu aka samu bambancin, an samu wasu wurare da aka kila ita INEC tun da su aikin su ne, in ba sun ga wani wuri ba, na san APC insha Allah ita za ta zaɓe a jihar Kebbi. To shi kai ta kanta Adamawa, muna fatar mu ci zaɓe a Adamawa, amma kuma in ka diba ita
hanyar da kwai ɗan gargada.
Ita kuma kamar yadda abin yake Kebbi ne, ita kuma PDP take da rata. To shi ma in ba wani abu aka samu ba, za ka ga Kila da wuya APC a ce ta kai, amma kuma ba mu san abin da su INEC dai tunda dai aka tsayar da zaɓen, dole akwai wani abu da suka gani. So ni dai ne ma jam'iyya ta fata alheri da samun ƙarin gwamnoni bisa ga waɗanda muke da su.
Na'am, to Allah ya ba mu rabo sa'a.
To waɗannan 'yan majalisu har ma da wato akwai inda hankali ke komawa kansu, musamman Sanata Wamakko na wato jam'iyyar APC a Sokoto. Akwai shi Tambuwal, wanda shi ma gwamna ne, yana takarar sanata ɗin yana so ya dawo, wanda ma a Sokoto ma ta nuna kusan duk Najeriya babu jihar da aka samu sakamako irin na Sokoto, domin duka da 'yan majalisu wajen guda takwas da kuma wato su sanatoci guda biyu da ake a guda uku da ake da su, duka su sai wato an ayyana su a matsayin zaɓukan da ba su kammala ba, har sai da ma ita hukumar zaɓe ta lallasa shi wannan baturen zaɓe, ta yi masa horo akan yadda ya gaza ayyana koda mutum ɗaya ne a cikin waɗannan. Sannan akwai Honorable Ado Doguwa, har ila yau ne na jam'iyyar ku na APC, wanda aka same shi da matsalar ta'addanci, a shi ma yana cikin waɗanda za a sake waɗannan zaɓe. A bisa hasashe a gurguje, ya kake kallon? Sannan kuma ga rinjayen da waɗannan 'yan majalisu zaɓaɓɓu kuke da shi a APC da PDP, ga Labour, ga NNPP na jam'iyyar Kwankwaso.
Wato ita Sokoto, zan ce kamar ai biri ya yi kama da mutum. Shi wannan wanda abin nan kwamishinan zaɓe ne shi ko wane ne ko shi wanda aka dakatar. In ka duba Sokoto, dama tun shekara ta 2019 ai APC ta ci zaɓe. Hashi gwamnan da ya hau, APC ta ci zaɓe, amma dai kawai an bi wasu hanyoyi ne. Domin ita Sokoto dama jiha ce ta APC, saboda APC mutanen Sokoto suna son shi Wamakko. Kuma in Allah ya so, wannan zaɓen da za a yi, in dai zaɓe ne za a yi wanda mutane za su cancanta, shi zai zama sanata a Sokoto insha Allah.
Shi Wamakko.
Shi Wamakko ba, in Allah ya so zai ci zaɓen shi da izinin Allah. Saboda mutanen Sokoto har yanzu ai dan takarar gwamnan da ya samu gwamna yanzu, shi Ahmed Aliyu, ai ya samu daraja ce ta Wamakko.
Eh, sosai kuwa, sosai.
Saboda shi Wamakko ɗin kila akwai abubuwa waɗanda ya masu wancan lokaci a Sokoto wanda ba su manta ba, suna suka mai mai da sakayya, kamar irin abubuwa ne wanda suka faru Kano tsakanin Kwankwaso da mutanen Kano, abin da ya faru, su kuma suka mai da sakayya. So in Allah ya so, ina fata za a ga result ɗin Sokoto ga jam'iyyar APC ta ci zaɓuɓɓukanta na sana. Dama wancan lokaci an wasu abubuwa ne suka shigo na ƙarfi da yake kasa in kana riƙe da gwamnati, in dai ba abun da ya fi ƙarfin ka ba sai abin nan. Sannan kuma sun saba an yi wancan karo sun samu wucewa, to sai tsammani yanzu ma za su wuce. Amma yana tsammanin Sokoto da izinin Allah za ka ga APC ta kawo sanatocinta a Sokoto State in Allah ya
To kamar shi wannan Ado
Kano da ka yi magana na shi Dogo, kaga Dogo dan APC ne. Ni dai bana fatar irin siyasa ta addanci da abin da ya faru a Doguwa. Ba na mai fatar cewa ban son ya ci zaɓe, amma dai ni ina son a daina irin wannan siyasa da ta faru, domin ai ba abin da ya kai rayukan mutane, kuma mutane ne za a zo a milka. To a ce kai jagoranci aka je aka ta'addata da aka kashe mutane, aka kona wurare, ai wannan ba siyasa ba ce. Ya kamata a ce mu a Najeriya yanzu, shekaru nan da aka yi ana siyasa, a ce mun samu wato darussa waɗanda an rage wasu abubuwa waɗanda ba su da amfani. To in ka zo ka kashe mutane akan siyasa, to wa za ka milka kenan? So saboda haka shi Doguwa ɗin dai muna dai sauraron mu ga abin da zai faru.
To na mu kalli wannan majalisa ta 10 da ake shirin kafawa a watan Yuni ɗin nan, hankulan mutane ya karkata akan wannan majalisa, duk da cewa jam'iyyar ku ta APC tana da rinjaye a duka biyu majalisun, amma fa 'yan adawa suna ƙoƙari su sake yi muku irin ɗaukar a bazata da ta yi muku a majalisa ta takwas, wanda ta kawo Saraki ba bisa ga tsarin da jam'iyyar APC ɗin ta tsara ba. To wannan karo abubuwan suna nema su hargitse. Arewa maso yammacin Najeriya tana ganin cewa dole a bata kujerar wato shugaban majalisar dattawa na Senate, saboda ita ce tafi kowane yanki ba da gudumawa na ƙuri'u a wannan zaɓe.
Sannan kuma yankin arewa ta tsakiya shi ma yana son a bashi wannan kujera. To idan kuka yi haka, tabbas musulmai za su iya ɗaukan waɗannan ma guda biyun. Dama kun kawo biyu kuma musulmi ana ƙorafi. Ba a rabu da Bukar ba kenan, ana shirin a haifi Habu. Ta ina kuke ganin za ku zauna lafiya da musamman kudu maso kudu da kudu maso gabas idan kuka yi haka?
Wannan, Malam Umar, magana ce mai nauyi. Na farko dai ita siyasa, majority Hausa suka ce, ko da Turanci ne aka ce carry the vote.
Haka ne.
So matsalar da aka samu ita a kudu maso, kamar in ce ƙasashen nan namu na Inyamurai, inda su Peter Obi suka hito da su sauran 'yan siyasa. Kamar lokacin da aka zo zaɓuka na wannan zaɓuka, abin da shahi assembly da sanatoci da 'yan
Majalis.
Kamar su ina ganin su suka bar kyautar ran haihuwa. Ai da wannan kujerar ba ma sai an yi an kawo tunanin ta je ga arewa maso yamma ko kuma ta tsakiya da sauransu ba. Amma dai na san da yake siyasa ce, kuma siyasa ake yi, kuma ana son a zauna lafiya. Za a duba a ga yadda za a yi kila a sanyaya musu a don a tafi tare. Cin da ai cikinsu ɗin akwai waɗanda sun ci zaɓe na sanata kuma sun biyo shi, sun biyo shi shugaban ƙasa Tinubu na yanzu.
Tinubu.
To ina ganin da yake kuma siyasa ce, kuma shi ɗan siyasa na daɗin abin kenan. In ka diba kamar wancan lokaci da aka samu aka yi ma APC wannan bazata, shi shugaban ƙasar namu ba ɗan siyasa ba ne, bai yi siyasa ciki ba, bai sa kan shi ba, sai ce kamar ai duk abubuwa na siyasa ba zai sa kan shi ba. To shi kuma wannan shugaban ƙasar na tabbatar da a matsayin shi ɗan siyasa, kuma da ya san siyasa, kuma da yana son a zamna lafiya. Misali, ayin kaga abin da ya faru a zaɓen da aka yi na Lagos, ana cewa ai Labour ta ci, mutanen shi suna son tayar da hankalinsu da saura. Ai ya kira mutane cewa su kwantar da hankalinsu, a zamna lafiya, a tafi. Kuma kaga bai hana aka zo cikin ikon Allah ya ci zaɓen ba. So ina ganin da yadda Allah za a samu matsala, saboda akwai 'yan siyasa tare cikin wannan tahiya din. Kuma kamar yadda mutanen muke da kawaici kamar irin kudu ɗin, kamar mu yanzu arewa maso yamma, inda ƙuri'ar take, inda aka zaɓe shi ɗin, muna da kawaici ko muna da bar ma Allah abu don a tafi tare.
arewa
Kamar kuma muna da neman in ka dibi ƙasar ba irin su muke ba masu cewa suna son a raba ta. So tun da kuma ba ma son a raba ta, na san da izinin Allah 'yan siyasan mu
za a mai da maita a yi abin da ya kamata.
Eh, za a duba a ga abin da ya kamata domin a samu dai a tafiya tare, a mutu tare. Akwai lokacin da ai kamar mu muna kiran wani Hausa muna cewa mun akan bar haladdan kunya.
Eh, haka ne.
To kaga yana yiwa a yi wannan ɗin, amma dai su sun san duk abin da za a yi musu yanzu za a yi musu ne don a mutunta su, don a tahi tare din. Amma sun san bisa ga gaskiya, in dai tsari ne ake so na gaskiya, sanata din ma ya kamata shi hito wannan yanki, domin ga tsarin ƙuri'a, ga tsarin siyasa shine inda ya fi ƙuri'a, inda ya zaɓe ka, inda ake son ka, shi ya kamata duk wani abin da za ka yi sai kai. Amma kuma in ka zo za ka yi mulki kuma na adalci, to za ka dibi ai ran da aka ce an zaɓe ka shugaban ƙasa, kaga duk ƙasa gaba ɗaya Allah ya mallaka maka ita. So da ma wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, kamar a ce in za ka yi aiki ne tsakanin da Allah, to za ka dubi da inda ma aka zaɓe ka, ba zaɓe ka can jima'a ka ne, to aikin nan ka kai shi ko ina a yi ma mutane, domin kuma shine adalci.
Haka ne. To mu kalli sanya shi wannan zababben shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu cikin muhimman mutanen duniya 100 masu muhimmanci, masu ƙarfin faɗa aji, da wannan jarida ta Times ta Amurka ta sanya shi Tinubu da har ma da Joe Biden na Amurka a cikin wannan jadawali. Ya tada ƙura musamman ga jam'iyyun adawa a Najeriya, inda ita jam'iyyar Labour da kuma ta PDP suka zargi wannan zaɓe cewa mutumin da yake da matsaloli na koken na hodar iblis da sauransu da sauransu, a ce an sa shi cikin jerin mutum 100 masu muhimmanci a duniya.
Suka ce wannan wato jadawali ne na wanda ba karɓaɓɓe ba. Kai a ɓangaren ka ya shi Tinubu ya cancanta a saka shi cikin waɗannan a ajiye siyasa a gefe?
Ai wato Eh, to Malam Umar, shi lokacin da duka ga Allah ya abin shi, akwai wani abu da ya duba ya abin shi. Kaga wannan al'amari fa, kaman abubuwa suna zuwa a hankali a hankali na mamaki. Yanzu a wannan lokaci da Allah ya kawo, ana ta rikici, ana ganin bai cancanta ba, ana ganin a duniya fa aka ce aka ɗauko mutumin da aka sa. Ai kamata ma Najeriya a ce mu fara ma mu fara murna cewa har muna da wani mutum irin shi. Mu kam ka san da ma Hausa muna cewa bokan gida bai ci.
Eh, ƙwarai kuwa.
So amma a duniya aka ce an ɗauko ci ɗaya daga cikin abin da ya shahi ƙasarka, an sa na cikin wasu muhimmai a duniya.
Abin alfahari ne.
Ai abin alfahari ne ƙwarai da gaske. Kuma sai zo lokacin da aka ce shi ne zai shugabanci ƙasar taku. So ina ganin su 'yan adawa ba zan yi mamaki ba, saboda shi an ce kamar mutum ɗan adawa ne, kana iya alhairi ma sai ya zama ya dawo ya dube shi ta kan shi da adawa ce. Amma ina son mu ɗauke adawa, mu ɗauke siyasa, mu ɗauke komai. Yanzu misali Najeriya, sai a ce an ɗauki matasanmu ko mata ko maza za su je ƙwallo a wata ƙasa, a ce America ko a wasu wani manyan ƙasashe wanda suka yi suna a gasa ta wasa. So sai a tahi, ina ganin duk ɗan Najeriya wanda ke da kishi da jin daɗi da abun nan, ina ganin akwai waɗanda yadda suka ɗauki wasan wani abu, akwai wanda ma bai iya bacci idan aka ce an ci Najeriya.
Eh, ƙwarai kuwa.
To ashe a ce an samu shugabanka ya zama cikin wani abu na duniya, ai gaskiya ba ƙaramin ni gaskiya na.
To wato dai kamar adawar siyasa ce take taka rawa.
A adawar siyasa ce. Kuma akwai wani abu, ka san Allah, kamar yadda na faɗa farko, in ya tashi ikon shi, shi zai yi abin shi, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko kana so ko baka so. Bola Tinubu ɗin nan, a shi ni bari mu barce mai Bola Tinubu, in ce mai shugaban ƙasa. In Allah ya yarda, 'yan kwanaki sauran kwana 40 da wani abu, ba su kai ko kwana 50 ba yanzu.
Inda lokaci
Allah in ce in Allah, to in ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa.
Ya, ba su kai Yawwa, to.
Bola Ahmed Tinubu, in ka duba ko cikin jam'iyyar shi ya sha gwagwarmaya kahin zaɓe na hidda gwani, ba hanyar da ba a so kada ya kai ya ci zaɓe ba.
Gaskiya ne.
Allah ya hito da shi ya ci. Aka zo bayan ma an zaɓe shi, ba hanyoyi ma da ba a hito na da kada ya kai ga sakandare, da aka zo bayan an gama firamare, aka zo sakandare, ita ma aka yaƙe shi. To kuma ya kai. To nan za ka gane cewa 'yan Najeriya kuma kan mu manta, kuma kar su manta da cewa lokacin zaɓe, kahin zaɓe, mun yi ta roƙon Allah, Allah ka zaɓa muna abun da ya zama alheri ga ƙasar nan. So mai yiwa ne mu muna ganin wasu na ganin kila ba shi ne suke so ba, amma shi ne alheri tunda an roƙi Allah. Kuma duk sanda ka roƙi Allah, Allah ya ce ya karɓa. To an roƙi Allah kuma an sadaukar da kai ana roƙon shi, an bar ma wasu da yawa sun bar magana siyasa sun komo roƙon Allah shi zaɓa ma mutane abin da ya zama alheri. To cin da aka ce kuma shi ya ci zaɓe, shi ne zaɓi na alheri na Allah.
Kai ma ka yadda kenan da maganganun da mutane suka yi ta yi a baya a 2015 cewa ba a roƙi Allah ba sai aka yi ta cewa
Aka yi
Ni ina
Allah ya ba da.
nuna wanda ake so.
ni Na yadda kuma ina ciki, don na kai babin da shekara ta 2015 da shekara ta 2019 zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ka zo kana magana da ni ka ce min ba Buhari ba ne, jini kai kamar ka saɓi Allah.
Subhanallah. Kai ma da
Saboda tsananin son shi. Ka gane, sai in ji kamar kai ba ma kamar kayi ridda. So amma daga baya da abubuwa suka kasance, Allah ya bashi shugabancin, Allah ya nuna mana ba fa shi Buhari na zai yi ba, Allah ka yi. Ba shi bai isa ya yi ba, Allah ka yi. Don me sai aka bar shi, aka bar mu da shi Buhari din, sai kasa yin abubuwan da mutane ka ganin ya isa ya musu. To shi yasa mutane suka dawo da cewa mu hukumo ga roƙon Allah shi zaɓa muna abin da ya zama alheri ga ƙasar nan, ba wai wani ba.
Na zaɓi.
Kuma ni aka yi zaɓen nan cikin wannan addu'an nake. Kuma wanda ya ci zaɓen, ni na san nan na faɗa muku na ce zan yi cancanta, amma Allah ya sani Shi na zaɓa. Kuma akwai inda ma na zaɓi sanata ɗan PDP saboda na san ya cancanta. Kuma ina cikin zaɓen da za a yi, yana cikin inclusive, kuma ina mai fata ya ci zaɓen. Kuma ina APC fa. Saboda na san zaɓen shi.
Cancanta ka faɗa.
Ina APC, na san zaɓen shine alheri gare mu, don na san abin da ya ma ƙasar mu. Na san aikin da ya ma ƙasar mu, na san aikin da aka yi tun da aka fara sanatoci har yau ba mu samu wanda ya mana aikin da ya mana ba. So ashe ba magana ɗaukar wai ɗan jam'iyyar kaza ka, a'a, menene cancanta da abin da zai kawo ƙasar ku alheri ya kamata kai.
Cancanta.
To, lalle.
Lallai tabbas an yi shinkafa da wake kenan a wannan zaɓen.
An yi shinkafa da wake. To, a yau ne a sace 'yan matan Chibok ɗin nan har guda 300 da wani abu ya cika shekaru 9. Wasu matuni sun haihu, wasu sun manyanta, gashi nan dai tun suna 'yan mata. Duk da dai an ceto a da yawa daga ciki, amma har kawo yanzu akwai guda 98, kusan 100 ba biyu kenan, da suke hannun waɗannan 'yan bindiga. Duk da dai wannan kura ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya ce, Amnesty International, ta bankaɗo shi, kuma take neman gwamnati nan ta yi ƙoƙari ta ceto ragowar. To, shi shugaba Buhari ya amsa cewa yana nan zai yi ta bakin ƙoƙari har ranarsa ta ƙarshe a ofis wajen ganin cewa ya kuɓutar da waɗannan mata, sai dai idan Allah ne bai ba shi dama ba. Duk da dai ita wannan ƙungiya ta nuna akwai sakaci da rashin kulawa da aka yi. Kai a ɓangaren ka, ka kalli sakaci wajen gaza ceto matan nan baki ɗaya?
To, wannan ni lokacin da ka yi wannan magana sai da ni ajiye zuciya, saboda abu ne wanda yake da muni ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda ba mu san me zai haihuwa ba nan gaba. Misali, yanzu cikin maganar da kaka yi, waɗanda suka rage, an ce sun ayayyafa, an ce suna dai sun manyanta, kuma sun manyanta cikin wani tsari wanda Allah ya kaɗa su cikin wanda ba su da fatan yin shi, kuma suna nan ciki, kuma suna nan suna ta wannan rayuwar. ‘Ya'yansu za su tashi su ga halin da suke ciki. To, bayan ‘ya'yan ba mu san me zai haihuwa ba. Na farko, waɗannan 'yan mata tun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kai zo, Allah da iko ne sa aka ɗauke su. Shi ma da ya zo ya iyakacin yin shi, amma dai zance in ma sakaci ne, ni na ɗauki wannan sakaci ga gwamnatin lokacin da aka ɗauki waɗannan 'yan mata kahin shi Muhammadu Buhari ya zo, saboda su ya kamata a ce sun yi iyakayinsu su ga cewa tun ma shi Jonathan bai sauka ba, a ce sun ga waɗannan 'yan matan sun dawo ga hannun uwayensu. Allah ya sa ba su dawo ga hannun uwayensu ba. Shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya zo ya iyakacin yin sai ya samu wasu, har yanzu dai da saura a wasu. To, tsakanin da Allah, idan za ka yi mashi adalci, ba zan so in ce shi ya sakaci wurin ba, saboda ba lokacin shi ba ne. To, kuma shi lokacin shi ai an samu fiye da rabin fiye da rabin su.
Sosai Sosai.
So kuma shi lokacin shi ko da ya zo yaƙin nan ya riga ya ƙarfi. Kuma duk da haka ma dalilin ƙara samun su, ai da ya zo babu inda ya dumfara da abin da ya fara ran da aka rantsar da shi cewa ainihin su mayaƙan na ƙasar su ɗauki ma abin nan nasu su koma can gaba ɗaya da Sambisa ɗin gaba ɗaya, domin a samu a yaƙe su.
Su Sambisa ɗin ma.
Kuma yana ɗaya daga cikin neman a samu su an sami wa'annan 'yan matan. To, kasan shi jaraba, idan kamar ɗazu muna magana muka ce idan Allah ya kama ba abu, sai kaga abubuwa da yawa na yi ana nuna mai bai isa ba, Allah ka yi. To, kasan ana cikin haka nan ana yaƙin nasu, sai ga wannan abubuwa suka balla na arewa maso yamma gaba ɗaya, an rungumo mu gaba ɗaya, ana ta satan mutane. Shi ma sai ka ga cewa kamar ma Boko Haram ɗin ce ta ƙetaro wurare da yawa, kamar irin Katsina, jihar shi, ƙasar shi dai, ba bari in ce idan shi ko ina shi ne, tunda shugaban ƙasa ne, kamar Katsina, kamar Zamfara, kamar Sokoto, kamar mu Kebbi, kamar Niger, aka rungumo mu Da Kaduna, da Kaduna, har abin ya so ya tuma su zuwa su Kogi, ya zama abubuwan sun zo, sai kuma abin ya rikitar da mutane.
Kamar Kaduna.
Ana wancan na waɗancan ba a gama ba, kuma ga wannan Ga wannan sabo.
Kuma ga wani.
To, ni gaskiya wancan lokaci na ga shi ya taho da zilla ta.
Ya ga cewa ya kashe dai na farko ita wancan Sambisa ɗin nan da abubuwan da suka faru, yaƙin da ake a can Borno da sauransu. Sai kuma ga wanga abu ya faɗo nan wanga ɓangare. Kuma wanga ɓangaren da ya faɗo, babban illa ita ce ta faru ainihin ga yadda nake tsinka, ko rashin aiki ne ko rashin tarbiyya ne da muka 'ya'yanmu suka shigo. 'Ya'yan mutane da yawa sun shigo cikin wannan al'amari.
Sosai.
Kuma da su suke ba da sirrin wasu, ba da sirrin 'yan uwansu, a je a kama su, a je a yi walakanta su, a yi Da kisa ba wanda in ma ba a ma sanin adadin rayuwar da aka rasa akan wannan abubuwa.
har ma da kisa ma.
Don ina tuna a Kebbi an yi wani mummunan abu wanda lokacin da wasu 'yan sa-kai waɗanda suke suna jin suna da ƙoƙari kuma sun taya ƙasa, mayaka ne irin tsohin sojoji, tsohin mai, waɗanda suka taru suka ce za su yaƙi waɗannan mutane. Amma labarin da muka samu, cikin 'yan gida aka samu aka ba da sirrinsu da yadda za a yi su gaba ɗaya, su wajen kusan 100 da wani abu aka gama da su lokaci guda. Kuma daga nan su waɗancan 'yan mayaƙan waɗanda suke waɗancan suka samu nasara akan wannan yanki. To kaga 'yan gidan aka ta amfani da su ana cuta ma al'umma.
Gaskiya.
So ba mu sani ba, ni dai abin da nake gani, in Allah ya so, ina hasashe, ba zan ce sakaci ba ne, amma dai wannan gwamnati, saboda shi kaga ba soja ba ne, to amma ɗan siyasa ne.
Shi mai shigowa.
Shi mai shigowa. To shi ɗan kuma ɗan siyasa in yana amfani da 'yan siyasa, to za a samu siyasa ta ragu. Abin da nika nuhi nan, a shi ɗan siyasa kaga zai ɗauko 'yan siyasa, zai ji labarai da yawa. Za a samu hanyoyin da ni ina kyautata zaton insha Allah ina mai zaton za a iya maganta matsalolin nan na tsaro, saboda za a samu hanyoyi na sasanci da sauransu.
za a iya
Har dai a samu cewa su dakarun ƙasar sun ba da goyon baya, ba a samu sakaci da cikin tafiyarsu ba.
Na'am.
Ko da yake wasu na ta cewa ai su ma kansu kamar suna amfani da wannan dama suna ɗiba kuɗi, ba za su abin ya ƙare ba. To amma dai muna fatar da izinin Allah, muna roƙon Allah wannan gwamnati za ta shigo abin a samu sasanci, saboda za a bi shawarwari na mutane, za su yi ta kawo shawarwari ta hanyoyin da za a bi a haɗa kai da kuma manyan ƙasa, sarakuna da sauran mutane.
Mm.
Kuma ni ina roƙo ga ainihin su wayannan 'yan uwanmu, mutanenmu, 'yan uwanmu ne.
Mm. Mm.
Kuma muna sa ran ana haɗa kai da wasu ƙasashe ko ana haɗa kai da wasu daga wasu ƙetare
Mm.
Mm.
suna shigowa ƙasanmu suna ta'addanci. To ina roƙo ga 'yan ƙasanmu da suke cikin wannan su yi ƙoƙari su taimaka, su yi haƙuri a zauna lafiya.
Na'am.
Kuma su sani fa idan ƙasar nan ta tarwace gaba ɗaya, to ba inda za su tafi.
Haka ne.
Yanzu kamar wani abun baƙin ciki da ya faru a nan shekaran jiya, ana kiran wani gari nan Zamfara Mai Wanzammai.
Mm.
Mai Wanzammai nan Zamfara.
Mm. Na'am.
Da mata da maza kusan mutum 100 da wani abu, da yara ƙanana da mi suka ɗauka.
Ko kwashe.
Kuma abin ban haushi, mutanen nan ba su da ƙarfi. Suka ce 20,000 20,000 suke so a ba su.
To.
Da ƙyar suka har haɗa 20,000, ba a ma samu kuɗin duka ba.
Eh.
Aka kai musu, ana kai musu suka ce ai ba za su sake su ba kuma wai sai sun ba da izini an tadda shi shugaban sojojin da haka wanda ke tsaron su. To
Eh.
Mm.
ka ji min irin wannan al'amari. Ni dai roƙon da muke yi ga waɗannan bayan Allah, 'yan uwanmu, mutane ne 'yan uwanmu,
Mm.
Mm.
kuma suna da awacewa musulmai ne. Da na san dai a musulunci babu inda Allah yadda ka kashe ran wani ɗan uwanka.
Ɗan uwanka, na'am.
Cinda Ubangiji ya yi magana, ka diba girman darajar Ka'aba, ɗakin da duk musulmi na da buƙatar ya je ya sauke farali
Eh. Mm.
Na'am.
a wurin, ya je wannan wani ya ga wannan ɗakin, ganin yake duk abin da yake buƙata duniya Allah ya bashi.
Ya bashi, na'am.
Mm.
To amma Allah ya ce zubar da jinin mutum guda gare shi bai kai darajar ɗakin Ka'aba ba.
Ya fi bai kai ya ƙwarai kuwa.
Mm.
Zubar da jinin mutum, a kashe mutum guda bai kai darajar
Gara a rushe.
Gara a rushe ɗakin Ka'aba.
Gara a rushe Ka'aba da a zubar da
To ka diba mu wannan da irin wannan abin da ke faruwa, ana ta kashe mutane.
Da a rasa ran Haka ne. To ranka daɗe, bari mu fara ɗaukan wayoyi saboda ina ga lokacin ya abin nan ɗinmu, mu ji muryoyin masu sauraronmu ko masu kallon mu kai tsaye kafin watakila akwai batutuwa da yawa da ya kamata mu duba, amma lokacin ba
Lokaci ya Na'am, ina ga a daidai nan za su iya shigowa, kuma ka a manta a dinga rage sautin akwatin talabijin.
yawa To ga dokokin da ya kamar yadda. To bismillah, ga mai kira na farko. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Malam Umar, Hajiya Faiza, babban bako, barkanku da Juma'a.
To barka. Barka ka dai.
Barka ka dai.
So ina babban bako barka da zuwa.
To yana jin ka, yana amsa.
Usman yana kira daga Kano.
To Malam Usman Tamburawa, barka da shigowa.
So gaskiya. So abinda nake so, na ji babban bako yana magana cewar wancan ɓangare na Inyamurai ya kamata idan an zo rabon mukamai a yi musu adalci. So magana ta gaskiya, adalci shine ajiye kwariya a gurbin da ya kamata. Mutanen nan bai kyautu a fahimta ta ko kuma ana irin hangen ba. A ɗauki wani mukami a basu don kawai ana son a zauna da su lafiya. Ya kamata a nuna musu yawan jama'a shine siyasa. Tunda ba su da yawan jama'a, ya kyautu su narke su zo su yi biyayya ga masu yawa domin ci gaban yankinsu. Mutanen nan tunda aka yi jam'iyyar nan aka ɗauko musulmi da musulmi suka yi tsalle suka dire suka ce wannan ba za ta kai ga nasara ba, wannan ba za a ci zaɓe ba, suka fito da wata ƙungiya tasu ko jam'iyya wadda ta zama 'yar adawa ga waccan jam'iyya ta musulun musulun. So kaga magana ta gaskiya bai kyauta a yi irin wannan da su ba. Sun san ba su da ƙarfin da za su iya fitowa su ci zaɓe. So kyautuwa ta yi kullum idan an fito zaɓe su bi masu yawa, wadda idan an kai ga gaci za a ɗauki wani mukami a basu. Amma yanzu kasancewar wai dan ana son a kyautata musu, kamar yadda ya faɗa, ya ce siyasa ce, za a duba a ga yadda za a basu mukamin. So ni a ta fahimtar bai kyautu ba. Waɗanda suke da yawa su fito a basu jam'iyya, a basu shugabanci, saboda haka dole su bi, babu yadda suka iya. So a gurguje kuma game da maganar Ahmad Bola Tinubu da izo shiga cikin jerin waɗancan mutane mutum 100. So magana ta gaskiya, su 'yan ada da suke wannan maganganu a kansa, a ba fahimtar kamar yadda shi babban bako ya faɗa, bai kyautu su yi maganganu a kansa ba. Domin me? Najeriya za su duba. Najeriya aka ɗaukaka, Najeriya ce ta ɗaukaka, Najeriya aka saka a gaba, Najeriya ce ta shiga cikin wasu jeri wadda ta shiga cikin jerin da aka ce da shugaban ƙasar Amerika yana ciki, to ɗan Najeriya ko kuma shugaban ƙasar Najeriya shi ma yana cikin wannan jama'a. So abin alfahari ne a gare mu. Ba ainihin duba mutumin nan za a yi dangane da siyasa ba, duba ƙasar za a yi. Kuma da mun magana ta gaskiya ya cancanci a saka shi, domin gaskiya mutumin nan a siyasance ɗan siyasa ne, a kuma ladabi da kuma sauƙin kai. Magana ta gaskiya, Ahmad Bola Tinubu yana da wannan ƙoƙarin a siyasance, bai cika izza da neman fitina a siyasance ba idan ka duba bawan Allah nan. Saboda haka ni a ta fahimtar 'yan siyasa ya kamata kullum su rinka haɗa kansu, domin siyasar nan ita ce abincinsu, domin siyasar nan ita take riƙe da su. Idan har suna kama da tarnaki a tafiya, so tafiyar ba za ta yi musu daɗi ba fiye da mu kanmu, saboda mun kusa muke 'yan kallo ne.
To na Alhaji Usman muna
So dole nake babban bakon fatan Allah ya da shi gida lafiya, Allah ya sa mu sallar Juma'a lafiya, Allah ya tashe ku lafiya kuma.
To amin summa.
To dan Maliki, ka dai ji, bari mu sake amsa waɗansu wayoyi ga ra'ayin shi Alhaji Usman daga Kano.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, da fatan kun tashi lafiya, ina muku fatan alkhairi da babban bako da kuma abokiyar aikin ka.
To muna amsa.
Muna
amsa.
Masha Allah, kuma kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Dole.
To Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah, ni ma zai magana akan wato harkar tsaron nan.
To bismillah.
Ba zahirin gaskiya shi harkar tsaron nan ya yi komi illa a cikin ƙasar nan. Kamar yadda ban bako ya yi magana cewa lalle wani zubar da jinin ɗan adam ba ƙaramin tozarci ba ne ko kuma ɗaukar alhaki. Wannan magana gaskiya ce.
Haka ne.
Kuma in ka kula da ita wannan gwamnatin, domin Allah za ka ga kamar bata damu da yadda jinin ɗan adam yake kurara ba a cikin ƙasar nan. Dalili na shi ne akwai ƙasashen da za ka ganin cewa in an samu irin wannan rashe-rashe, saboda nuna takaici da bakin cikin su da suke yi, za ka ga an jaye ma wannan ƙasa wato ranakun aiki saboda yin jimami na wannan matsalar ta faru. Amma za a ga Najeriya ba san me yasa ba, ko ita tana da nata wani shi dabaru ne na In hakan ta faru, baka ganin irin wannan tausayi da kuma jimami da su shugabanni suke yi. Ban taɓa ganin cewa lallai Najeriya ta ba da irin wannan hoto ba da kallon ƙalubale da matsalar da ta addabi ƙasar ta saboda rashin wasu rayuka. Kaga wannan ba abu ba ne wanda ya kamata a ce gaskiya yana faruwa a ƙasar nan. Irin wannan al'amarin da yake faruwa, kaga wata ƙasa ta saboda an kashe al'umma ta ɗage wasu kwanuka tana wato zaman makoki, yana sa lallai shugabanni su ƙara imani a rayuwarsu cewa lallai matsalar nan ta kai matsala, ya kamata su ɗauki mataki. Ba wai da an kashe al'umma mutum 20, mutum 10, mutum 30, bayan tana yi kawai kowa ba abin da ya dame shi. Daga dai an ji shugaban kasa ya Allah wani haɗin ma ya yi wajen har sai an samu sati sati biyu, sannan ka shugaban kasa ya Allah wani da hari, sai a ce sannan shi ne iya kaɗai abin da gwamnati ta damu da shi, Allah wadai. Wanda ko kashe a can wani wuri tana yin Allah wadai, Allah ya kwana ya yake, Allah ya aiki wannan Allah wadai ya yi wani abu. Amma gwamnatin tarayyar ƙasar nan gaskiya abin da suke yi bai kamata ba. Ya kamata su san darajar al'umma, su san cewa lallai al'umma suna da haƙƙi a kansu.
To Adebayo, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Ya kashe wannan al'umma ya ɗauki mataki a kansu. Kuma ga dukkanin alamu shugaba Muhammadu Buhari zai bar ƙasar nan, su Bello Turji suna raye, su Dogo Gide suna raye, su ɗan ƙarami suna raye, duk ƴan ta'addan nan inda ka sani gwamnati
A takaita don a ba wasu damar shigowa.
To a aji Suleiman Adebayo, a ɗan takaita, sakonka ya isa ƙwarai da gaske.
Lokaci na hararar mu.
Ina ma da saƙon da nake so in
To Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah ya haɗa kan ƙasar nan duk inda matsalar da cikin ƙasar nan.
To Allahumma amin.
Tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Turai.
To Malam Suleiman Adebayo, muna godiya da wannan.
Muna godiya.
Yau kai ma ka zama a faɗaɗa ko?
Na'am, ya faɗaɗa, a riƙa takaitawa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe da Malama Faiza da babban bako, na muku barka da safiya.
To barka ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, jihar da Kwanta Gora.
To Abubakar da Hausa, barka da shigowa, kwana biyu.
To barka ka ya lafiya lau Umar Gombe.
To madalla.
To alhamdulillah, baba ya kai wajen in ce mashi baba, saboda a matsayin da ya kai a gare shi dole in mutunta shi. Amma baba ya yi bayani da sa ra'ayi nashi na jam'iyya.
To.
Saboda magana ta farko da ya fara.
A ina kenan?
Tambayar da ka mashi akan Alasan Ado Doguwa. Ya yi da Alasan Ado Doguwa bai cancanta ba. Bai kuma kai mutum ba, saboda yana tada zaune tsaye, amma wai tun da yana jam'iyyar shi ya goyi bayan don yana jam'iyyar shi ya ci zaɓe. Kaga baba bai nemi ta'addanci ya kare a ƙasa ba kenan. Na ɗaya na biyu, ya ce da in ka ce ba ka son Buhari zai ji kamar kasa da Allah. Kaga ba su suka ba da gudunmuwa ga jam'iyya ta zo. To kaga yanzu in ka ce ba ka son Tinubu, har yau amina ne ake. Amma su ba su taɓa yatuwa suka gaya mana Buhari ba ɗan siyasa ba ne. Tun da aka zaɓe 2015 zuwa 19 ba su gaya mana ba ɗan siyasa ba ne. Amma yanzu sai yanzu yake in nuna mana Tinubu ɗan siyasa ne. To me ya Tinubu, tun da duk siyasa Tinubu ta ƙare, ya ce zai ɗora ga inda Buhari ya tsaya. Amma ya nuna cewa Buhari ya yi ƙoƙari akan Boko Haramun, wai sai ga wani abu ya zo daga baya, maganar satan mutane a jihar shi. Saboda
Kai kana da ra'ayin shugaba Buhari bai ƙoƙari ba a tsakani da Allah, dan Hausa, akan maganar tsaron nan?
Ya yi ƙoƙari, to ya yi ƙoƙari. Mun yadda ya ce duk da ba shi ya haddasa wancan abu ba. To ya yi ƙoƙari. To sai da abin da Buhari ya haddasa ɗaukan mutane, tun da shi ya haddasa wannan ƙoƙarin mai
Shi ya haddasa ko ya faru a lokacinsa? Ya kamata mu bambance.
Akwai bambanci tsakanin haddasa abu da faruwan abu.
To ya kamata ya ce mana ya kasa a wurin ga ya kasa abin da ya bai daidai ba. Sannan inda aka sa nan bai wanda aka fara ba Tinubu tun yanzu, kowane ne duniya ka aka ce shi ne shugaban kasa, mu ƙasashen waje sun saba mana da wanga in giza mai kantu ko me rashin kirkin ka ana ya baka wanga matsayi. Ina so ya sani so nawa ana ba Buhari matsayi, menene alfanu sha wurin mu balle an ba Tinubu a yanzu. Ina muku fata alkhairi ba
Muna godiya.
To ɗan Hausa, muna godiya da wannan kira naka, duk da kai ma watakila da sunan jam'iyya, yawa adawa ce ta jam'iyya. To ban sani ba ko an jima Dan Maliki zai yi magana akan Ado Doguwa, amma watakila ko nan gaba zai sauya halinsa, ko kuma zargi ne har yanzu ana kotu ba a riga an yanke hukunci ba. To wannan ma duka ba za a iya yarda cewa ta'addancin ya tabbata ko makamantan haka ba, amma dai alamu yana nuna cewa An yi tun da wasu sun ba da shaidu cewa yawa Kuma ga ginin da aka ga ya ƙone ɗin, sai dai illa iyaka ba a sani ba da hannunsa
Shaidan cewa an yi.
Ai okay.
ko a to kafin watakila kiraye-kirayen su shigo, ko za ka fara da Usman daga Kano ko za ka fara da shi wannan Dan Hausa?
wanda ya sauka yanzu?
A zan fara da Usman da ya fara daga Kano. Ina jin ko da ke na ɗan ban rubuta na ɗan so.
Eh, abin da ya ce wannan kujera da kake cewa a kai ta kudanci don zaman lafiya.
Yawwa, na tuna. Eh, saboda zaman lafiya. To ai akwai na faɗi wata magana, ai ba wai na ce dole ba ne, amma na ce mai yiwuwa don a zauna lafiya din. Yanzu misali, duk da za a yi a ce mu riƙa kujeri ga baki ɗaya ƙasar nan babu zama lafiya ba su da wani amfani. Ni dalili na, in son samu ne, in dai zai kawo zama lafiya, ai na san a ba ɗan yankin mu, don duk wanda za a ba yankin mu ya san da na san shi. Amma kuma akwai inda aka ce zama lafiya ya zama
ya fi zama ɗan
Ya fi zama ɗan sarki.
ɗan sarki. Sarkin ma ya ce ya mahi shi. Na ɗaya kenan. Sannan akwai abin da muke nema yanzu, ai muna neman haɗin kan ƙasar nan. Yanzu misali kamar gashi Peter Obi, wanda yake in ka diba ga ma tsari na cin zaɓe, ga yadda INEC ta sharaɗa ta, ga yadda ni ga yan abin da ya samu ga zaɓuɓɓukan nan, bai kamata yana abin cewa wai shi ci zaɓe ba. In ma wanda zai kurin cewa yana da ganin yana da wata adawa shine Atiku na biyu misali.
Sai dai na biyu,
Amma kaga yana ta cewa shi ci zaɓe. To don a nuna mai cewa akwai bambanci da su, an ka ɗauko wani daga cikinsu aka ba shi mukami ɗan yankin wanda ya zo yana cikin APC ya biyo tahiya ɗin, ai shi ma ai ba ai jiwa da yankin ba, kuma ba su cewa ba a son su don a zauna lafiya.
Eh.
Ba na ce wani dole ba ne. Na ɗaya kenan.
Eh.
Na biyu, in ka diba yanzu jam'iyyar APC a mazaɓi a mataki na 'yan majalisar tarayya, wanda ya nuna cewa APC ita ke da ita an zaɓe ta sosai, tana da mutum 162 wanda suka zaɓe ta. A PDP a mataki na tarayya tana da mutum 102. Labour a mataki na tarayya tana da mutum 37. To kaga ba ta ko kamar abin da ake cewa sai ka samu jiha 25 a cikin 37, 24 a cikin 36, sannan za ka zama shugaban kasa.
24. Da shida.
Shi yana yi ne kawai saboda kada neman a zanto mu da a nuna mai ana son a zauna lahiya.
Sai a ba yankin.
Ba su zaɓe mu ɗin ba, in ma an ba wai ba ma na ce dole ba, don in ta kama kilan zaɓe za a yi, in kuma an yi zaɓe shi na yawa ɗan in har zaɓe za a yi da wuya ɗan yankin mu ɗin bai ci ba.
Yankin
Amma ni wannan ba wai na ce dole ba ne, amma ni ina neman zama lahiya ne saboda shi yanzu kamar misali shi shugaban ƙasa ma kan shi ai zai so a ce lokacin shi an ba shi mulkin, an jaye kowa da kowa, an tafi da kowa da kowa, an zauna lahiya. Ni manufata kenan.
Na'am.
Na ji akan magana shi dan Hausa, magana da ya ce siyasa. Sai kuma wannan zan dawo kan manta da shi na ƙarshen nan da yake magana a Dodoguwa.
Eh.
Eh, yawa ina jin shi ne magana a Dodoguwa shi ne ko?
Shi ne ɗan Hausan ne, eh, duk shi ne.
To shi dan Hausa ko da yake bai fahimce ni ba, ni ban ce ba a Dodoguwa milki ba. Ni ce ni ba na goyon bayan ta'addanci, kuma ba ni son ana ci gaba da siyasa ta'addanci. In har a Dodoguwa tabbas zaɓen nan da za a yi shi ya aikata abin da ya aikata, yana tabbata maka Allah ba zai bari ya ci zaɓe ba, saboda akwai zalunci ciki.
Na'am.
Allah kuma bai tare da azzalumi. Kuma a bari in dai ya aikata tun ba yanzu zai ai ba yankin hukunci ba, ana kotu ko an zarge shi ne.
To. To.
To ina tabbata zaɓen nan da za a yi, idan Ado Doguwa
Da hannunsa a ciki.
Da hannunsa a ciki, ba zai ci, Allah ba zai bari ya ci zaɓe ba.
To.
Saboda Allah yadda yake san dan, yadda yake son mu, Allah yadda yake son dan adam bawan shi, bai bari macuci ya bashi irin wannan mulki.
Na'am.
To saboda haka ɗan Hausa, kwantar da hankalinka, ba na ce ina son Ado Doguwa yana ɗan APC ce, a'a. Ni ko ai kila cikin magana na faɗa ma na ce akan cancanta ni siyasa, ko ɗan APC ni ga bai cancanta ba, ni ba zan zaɓe shi ba. So saboda haka maganan Ado Doguwa, ni inda yana cikin waɗanda ni ba na fata siyasa ta, ina son ai muna da baya, muna da 'ya'ya da jikoki da komi, kuma muna son su gadi mu akan tarbiyya ta siyasa ta aminci da amana, ba ta cin amana ba, ta kashe rayukan mutane. Ni ba na son wanda duke ta'addanci, ko ina fati guda da shi, ni ba zan zaɓe shi ba, kuma ba zan yi mishi fata ya ci zaɓe ba.
Na masha Allah.
Eh.
Ina ga kiraye-kiraye amma
Kamar akwai saƙon da kace ma kana son ka isar.
Saƙon da nake son in ƙara faɗa ma 'yan Najeriya ko kuma in ƙara faɗa ma 'yan adawa, musamman 'yan jam'iyyar Labour, Musamman jam'iyyar Labour.
Yawa.
Kwanaki an fito da tunanin cewa wai ana son a kawo gwamnatin, ana neman kada a rantsar da sabon shugaban ƙasa, ana son a yi riƙon ƙwarya.
Riƙon ƙwarya.
To ni ina ganin anya ko waɗannan da suke magana sun san siyasa? Yanzu fa muna da ɗan majalisa zaɓaɓɓe tsakanin wanda aka zaɓa da APC da PDP da Labour da NNPP, kusan an zaɓi kusan mutum 500 da wani abu waɗanda zaɓaɓɓi ne, an riga an zaɓe su. Sannan muna da sanatoci cikin 109, 'yan kaɗan suka rage wanda za a zaɓe gobe. To sannan muna da gwamnoni waɗanda suke kusan 30 da wani abu zaɓaɓɓi. Sannan muna da 'yan majalisar dokoki, in na zauna zan yi lissafi, suna da dama na jihohi waɗanda aka zaɓa a jihohi, duk an zaɓe su. Kuma sannan mutum ya kawo ya fatar gwamnatin riƙon ƙwarya. Shi ai wannan yana son wanda ma ke wannan tunani, ina jin kamar ya kamata a je a duba ƙwaƙwalwar shi. Saboda dalili na a nan shine su waɗanga, to ina za a da su in an yi gwamnatin ƙwarya? In an yi gwamnatin ƙwarya har duk sun zube.
Duk sun zube.
To wa zai gwamnatin ƙwarya aka ce?
Yana da ikon yayi abin da yake so.
Yana da iko. Ai wanda da an ka ce shine an ka zaɓa gwamnati, yana iya cewa roshe kowa.
Tunda mun
So da kaga siyasa ma ta ƙare kenan. Mu ko ba ma fatar siyasa da muna ba ma fatar siyasa ta ƙare.
Mun ga yadda Shonekan yayi lalle da ya karɓi ya rushe.
Don duk wanda mun ga Shonekan yayi. Sannan wasu ina son mutane, abin da yasa suka ga muna neman a zauna lafiya. A nan in ba da ɗan misali da ƙasar Libya nan kusa da mu. Libya ta kai baben in makaranta kake, ɗaukar nauyinka ake, a baka gida, in noma kake, ɗaukar nauyinka ake. Amma yau Libya tun da suka fada cikin rikici na yaƙi da irin wannan, yau Libya ta kasara, kuma ƙasa ce mai arziki na cikin ƙasashe masu arziki na ƙarshe. So muna kira, ni kira na ga 'yan Najeriya, siyasa dai ba yaƙi ba ce, ita ce dama sunanta kenan siyasa. Kuma duk lokacin da aka ce za a yi siyasa, sai ka samu wani abu wanda baka so. Shine ko dai ka samu da kake so ko ka samu da baka so. To amma abin da ake so, an ka samu ɗayansu, a koma ga Allah. Me koma ga Allah? Sai a ɗauki kaddara mai yiwuwa ne kila ma abin da kake son nan kai ba alheri ba ne. Shi na yiwa abin da baka so shine alheri gare ka. So shi yasa aka son har dai musulmi da kai ko kowane iri, duk abin da za ka roƙa, ka roƙe shi wajen Allah ya kawo maka mafi alheri. In ka samu mafi alheri, sai ga abin ya amfani.
To masha Allah, Dan Maliki, muna godiya ƙwarai da wannan guduma.
Na'am. To madalla masu kallon, fatan kun bibi shirye sharhin jaridun mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda a daidai nan za mu jalin zamun shirin, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu ranar Litinin za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. Fatan za mu yi sallan Juma'a lafiya kuma za mu sha ruwa lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu da abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato jigon siyasa a jam'iyyar APC, wato Alhaji Musa Abubakar Dan Maliki, wanda muka tattauna da shi a yau a cikin shirin namu na shirin jaridu, sai kuma sauran abokan aikinmu da suka, wato musamman Emmanuel da ya naɗi wannan shiri tare da Fatai, sannan kuma Mr. Aminu ya sada mu da ku. To duka duka a nan muke ban kwana da ku, sai kuma ranar Litinin na wato mako mai zuwa ku sake taron mu dan ganin mu ɗauki da wani sabon shiri. Da haka muke cewa ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na.